Yanzu dai iska na wahalar da mai kayan kara.
Ki sha kunumin ki bar sauri. Ai sannu ba ta hana zuwa, kuma da tsatsawa gulbi yake cika.
Ke ni fa sauraron ki kawai nake. Sai wani gabzar gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abinda baki taɓa sani ba, yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta ni na bar ki lahiya.
Amal, me ke faruwa ne? Kin shigo rai a ɓace. Wani abin da aka miki makarantar nan? Ba magana nake miki ba sai zuba ido kike kina kallo na. Iman ke. Ya ina muku magana ba ɗaya wanda zai iya bani ansa. Me ke faruwa ne makarantar nan? Amal ta shigo rai ɓace, ina tambayar ta ita bata bani ansa ba, ke bani ansa, me ke faruwa ne?
Wallahi Momi, ina da gajiya kuma ga yunwa ina ji.
Amal, to ko ke ma yunwa ce kika taho da ita? Shi yasa duk kika bi kika babbata rai haka.
Wallahi mama, ni ba yunwa nake ji ba kwata-kwata, karatun ne makarantar ba daɗi.
To, karatu ba daɗi? Kuma sai ki shigo rai a ɓace. Ha? Ai kowa haƙuri ne yake da makarantar nan ko? Ba daɗi ke gare ta ba, haƙuri ne ake har a cin buri. Amma sai a shigo rai ɓace. To Allah ya kyauta.
Ya jikin patient ɗin naki?
Patient ɗina ya samu sauƙi kam, don har ya fara magana ma kaɗan kaɗan, ya fara cin abinci.
To alhamdulillah. Sai ki ƙara ƙoƙari sosai.
Dakta, ya za a yi ne na samu ainihin hoton budurwar shi wacce ta ɓace?
Hoton tsohuwar matar shi?
Eh.
Hoton matar tashi? Kai, wallahi ba ni da shi kuma gaskiya ban san yadda za a yi a samu ba. Ban san yadda za a samu ba.
Ok to, dakta na gode. Zan koma bakin aiki don akwai abubuwan da ban ƙarasa ba.
Alright.
Sannu ko?
Ka tashi min a gabana. Mugu kawai, azzalumi mai halin dabbobi. Ai ba mari na za ka yi ba, kashe ni za ka yi kamar yadda ka saba kashe mutane a idon duniya. Kuma ka kashe a gabana.
Ki a hankali. Ba kowace iriyar magana zuciya ta ke ɗauka ba.
Ka cuce ni. Ka lalata min rayuwa na.
Zulaihat, ina Hajiya?
Hajiya ta tafi Dubai last week.
Amina ta dawo?
Wai kai har yanzu kana zata Amina za ta dawo ne? Amina kan ta hallaka.
What?
Domin shekara ba wata bane ko sati. Kwarai kuwa Amina kan ta hallaka. Domin daga ɓacewata zuwa yau wata na raye ma ta lalace.
Ke dakata.
In ma ka ganta Sha'awan ganin ta ba.
Ki dakata! Ki dakata nake!
Labarin ta ba. Tun da gani ma sai a warware wancan zancen. Na san Anti Abu ma za ta goyi bayan haka.
Ki tsaya bari in faɗa miki. Duk yadda Amina ta kai da lalacewa ta fiye miki. Nurse, ki dube ta fa. Yarta nake aure. Amma don tsabar mugunta irin nata, burinta a ranta in rabu da ita, in aure ta. Bari in gaya miki, daga nan daji zan shiga neman farin ciki na. Tunda cikin dajin ta ɓaci suna neman ta.
Baka gama samun lafiya ba, ka ce za ka shiga daji yanzu. Ka bari sai ka warke.
Nurse, ya zama wajibi in shiga daji neman matata.
To yanzu idan ka shiga daji, ta ina ka san za ka ganta? Bayan dajin da yawa yake, ga ɗimbin haɗarurruka a ciki ga masifa. Don Allah ka bari Hajiya ta dawo.
Hajiya, ai da ta damu da ni, da ba ta yi tafiya ba.
Ka daina faɗa haka, Hajiya ta damu da jikinka. Jikin naka ne ya tsorata da yawa, shi ne ta fita ta je ta nemo abin da za a maka magani.
Haba nurse, ta ya za a yi duk abun da na tara na mallaka a ce a ɗan jinyar da na yi bai wuce a ƙirga kwanakin ba a ce sun ƙare ta tafi neman wani kuɗi?
Sadiq, wata 13 kenan. Baka cikin hayyacinka, ba tare da ka san inda kake ba.
Wata na 9 kenan a gidan nan, ina kula da kai da na zo daga bayan mai kenan.
Yanzu kuna nufin Amina shekaranta ɗaya tana daji a can tana cikin wani hali, kuma ina nan a gida a kwance.
Wannan ba
To ya zama wajibi in je neme ta. Ina alƙawarin da na ɗauka mata zan zama mata gata ko tana nan ko ba ta nan. Ina alƙawarin da na ɗauka mata cewa zan share mata ƙwallon maraici a cikin idonta. Ina alƙawarin da na mata zan samar mata yancinta, zan share mata kwallarta na maraici. Kinga, ya zama wajibi in nemo ta.
Sadiq, Sadiq, Sadiq.
Lafiya na ganki wannan lokacin?
Ina lafiya, dakta.
Kada da ke ce min jikin patient ɗin ki.
Ba ɗaya.
To me ya faru?
Patient ɗina ya samu sauƙi a lokacin da ake buƙata ne kuma ya ɗora min cutar da bata da magani.
Kada da yake ce min ya samu sauƙi da ya samu sauƙin ya ce ba ya son ki kuma.
Haka kuma domin furcinsa da ya fara a cikin hayyacinsa ambaton tsohuwar matar.
To an dai wannan ne kada ya ɗaga miki hankali ai. Ina zai ganta ma?
Dole hankali na ya tashi domin yanzu ya tafi daji neman ta.
Ya tafi ina?
Daji.
Ki yi haƙuri, sannu. Ki yi haƙuri. Sannu baiwa Allah.
Wayo Allah,
Ki yi haƙuri.
Wayo Allah, likita zan mutu. Wayo Allah. Wayo cikina, wayo Allah. Wayo Allah.
Yi haƙuri, nan waɗin maza ba sa shiga.
Ke ba ta sace ba.
Ka yi haƙuri dokan asibiti.
Abin da ke so da kai ka sa ido. Kar ka bar wata alaƙa ta shaƙu tsakanin ta da wannan nasu. Ba yarda da ita ba.
Yo Allah. Wayo Allah na. Wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Wayo.
Allah. Wayo.
Matarka uban me zai kawo ta nan cikin jejin ba za ka neme ta a cikin gari ba? Eh? Ina mi
Ya na gan ku biyu?
Ai an samu matsala ne.
Matsala kuma?
Ta zubar da jini sosai sakamakon jimawa da ta yi tana naƙuda. Tana buƙatar jini da gaggawa.
Ai kawai ki ba mu ita wata haka.
Haba malam, ya za a yi mata na cikin jinya ku zo ku ɗauke ta bayan kun san jini take da buƙatar ƙari?
Ban fahimce ki ba.
Ai ba za ka taɓa fahimta ta ba.
Amina! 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 Ya za ka shigo cikin jeji kana mana ihu kana kiran Amina?
Matata nake nema ni.
Matarka uban me zai kawo ta nan cikin jejin ba za ka neme ta a cikin gari ba? Eh? Ina Amina nan? Ka shigo jeji Kai!
Amina!
Kai!
Waye baban yaro?
Eh, ga nan.
Congrats, matarka ta haihu ta samu namiji.
Ha, alhamdulillah. To kwaso mana su mu tafi.
Haka ake yi? Tukunna yanzu ko farfadowa ba ta yi ba.
Eh?
Dr. Fatima.
A'a, yau ke ta ofis ɗin namu kuma?
Wallahi kuwa.
To me ke tafe da ke?
Wallahi an samu matsala ne in gaya miki. Na karɓi aihuwa ne ɗazu kuma sai nake ganin kamar tana da taɓin hankali. Ko za ki iya zuwa mu je mu ganta?
To yanzu tana ina ne?
Tana leboro.
Ok, to bari mu je to.
To.
Duk da dai wannan haihuwar ita ce haihuwarki ta farko, bai kamata a ce kin yi kuka ba. Godiya ya kamata ki wa Allah da kika sauka lafiya.
Da wannan cikin gara ɓarewarsa da wannan ɗa da rayuwana gara mutuwa.
Ya na gan ku biyu?
Ai an samu matsala ne.
Matsala kuma?
Ta zubar da jini sosai sakamakon jimawa da ta yi tana naƙuda. Tana buƙatar jini da gaggawa.
Ai kawai ki ba mu ita wata haka.
Ba za mu iya ba ku ita ba. Sai dai za mu iya ba ku dama ku ganta, amma sai kun kama mana jini.
Kai, a jana ka. A jana sa.
Menene group ɗin jininka?
Group O positive ne dai, bana mantawa.
Jinin ku ba ɗaya ba ne, kai fa?
Ni ma haka ne, O positive.
Kash, an samu matsala domin ita jininta mai wahalar samu ne, O negative ne.
Yanzu ya za a yi to, mai abin yi? Ku ba ku da shi a nan, a siya mana zuba mata.
Ba mu da shi saboda namu leda ɗaya ne kawai ya rage.
To ban da abin ki, a zuba mata leda ɗayan mana. Ina laifi an rage ko? Zuba mata leda ɗayan da Allah ki ba mu tafi da Allah. Baiwa Allah.
Kana son matarka kuwa?
A ƙwarai kuwa. Ai na fi santa da duniyar nan ma.
Shine kake so kake cewa a sa mata cutakken jini?
Ba na son.
Haba malam, ya za a yi mata na cikin jinya ku zo ku ɗauke ta bayan kun san jini take da buƙatar ƙari?
Ban fahimce ki ba.
Ai ba za ka taɓa fahimta ta ba.
Kina nufin ki ce mini ba ta nan kenan?
Oho.
Mu je mu duba.
Malam, kaka raina mun hankali mana. Matar da kuma magana ba ta iya yi za ta fita da kanta ne? Wato kun ga mun fita shine kuka biyo baya kuka ɗauke ta, shine za ku zo ku tayar mana da hankali? To ba a nan ba.
Ina zuwa, barin jin gaya oga.
Je ka gaya mu.
Oga, an yanka ta tashi.
Mutuwa ta yi?
A'a.
To mai faru?
Oga, asirinmu da yake da tonuwa. Domin kuwa ta gudu.
Ta gudu? Kana nufin amaryata ta gudu? In zauna ban da mata kenan?
To, oga, ba gara ma haka ba. Mu je mu ci gaba da business ɗinmu ko mu nemi kuɗinmu. Auren nan dole ne?
Baka da hankali. Da ka tara kuɗi, to abokin cin kuɗin shine mata. Dan zauna babu mace, gara rasa rayuwata. Bari in gaya maka abin da fahimta, ko ka yarda ko baka yarda ba. Wannan nasu ɗin ita ta yi silar guduwar wannan matattawa. Lokacin ta ce mu je mu kawo jini, ba jini take buƙata ba. Tana neman chance ne. Ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka jawo ta zuwa mota. Ina jiran ka a mota.
Okay, sir.
Amma yanzu kawai ki shigo daga ciki sai in kirawo gwaggwanta sai ta miki bayani yadda abubuwa suka faru ko?
La, ba sai na shigo ba, amma me yasa ba ku zo?
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ana bugawa, je ka duba mana.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Alhamdulillah. Ina jin ka.
Eh, dama ɗan makarantar su Zaliha ne. Muna karatu tare da ita a Kwami State University. So sai na ɗan rabe da ganin ta kwana biyu. Shine na ce to bari in ɗan biyo gida in zo in ji me ke faruwa, saboda wasu har sun ma fara jarrabawa a school ɗin namu, wasu department.
To, ita bata gaya muku dalilin barinta makaranta ba?
Eh, ta dai ɗan taɓa faɗa min cewa akwai wani lecturer da yake ɗan barazana haka ga tarbiyyar ta, zan ce ko in ce rayuwar ta ma duka.
To, shi wannan dalilin kaɗai bai isa a ce ta bar makaranta ba?
Ai wai gani na da yake shekarar ƙarshe ne wajen gamawa.
Ai ko aikin take yi, wani ya barazana da tarbiyyanta za ta bar shi, ballantana makaranta. Shin tukun kai ɗin me ɗinta ne?
Ni abokinta ne, abokin karatunta.
Okay.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin Mafarki.
Hello? Eh, ina jiran ki a waje.
A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayin.
Shin addinin Musulunci ya yarda cewa kai abokanta da mace?
Har ai canjin ra'ayi makanta inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne, wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Ke kin san wannan?
Eh, na san shi. Abokin karatu na ne.
Me alaƙar ki da shi?
San maso wani kocin wahala in baka yi.
Kai me alaƙar ka da ita?
Ɗawainiya kai kan soyayya.
Ok, to ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata. In ya so in mijinta ya ga daman za ta koma, sai koma ya mai da ita makaranta. Ka ji ko? Sai ka je ka gaya musu cewa ba za ta koma makaranta ba.
Idan na duba madubi na nike nake kalla.
Ashe dama kana so na? Da ba ka so na da ba za ka iya biyo har gidanmu ba akan na bar makaranta. Bashir, babu wani ɗa namiji da nake so in ba kai ba. Ko ka san adadin da na yi ba na cikin farin ciki har sai yau da ka zo gidanmu? Please, kar ka rusa min farin ciki na mana a ɗan ƙanƙanin lokaci bayan ka san shi na daɗe ina jira. Yaushe ne walima? To ka zo ka ɗauke ni nema mana. To shikenan, zan kira su a waya in gaya masa inda zai zo ya same ni.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma
Mubarak, dama kana nan?
Sai dai.
A'a.
Please Mubarak, Na san ka da riƙe sirri. Dan Allah kar kowa ya ji maganan nan. Idan Abba ya tambaye ka ina na je, ka ce mishi na je cefane ne. Ka ji?
To, na ji.
Mubarak.
Na'am Abba.
Ka ji tsoron Allah ka gaya min gaskiya. Ina Zaliya ta tafi?
Ka yi haƙuri Abba. Da za ta fita ta ce min in faɗa maka cewar ta je cefane ne. Amma a gaskiyar magana ta je taya abokan karatunta murnan gama makaranta ne.
Zaliya, daga ina yake?
Abba, wallahi na je kasuwa ne kuma.
Ki lalakin zayin bakin ki. Allah abokin wasan ki ne da zaki ƙarya ki dangana da shi? Kai Mubarak, ina Zaliya ta je? A gabana ina mahaifinki zaki ƙifta mar ido saboda kar ya faɗi gaskiya. Ke kin kasa jin tsoron Allah ki faɗa min inda kika je. Na hana ki karatu saboda duba ga zamani na yadda mata suke rasa tarbiyyarsu. Kin dawo gida a nan ɗin ma ba zan tsira ba kenan.
Kai haƙuri Abba, na je ban kwana da abokaina ne.
To bari in faɗa miki, kamar yadda kika yi ban kwana da abokanki, haka kika yi ban kwana da fita a gidan nan sai da mijin aurenki.
Mubarak, wai baba auren dole zai min kenan?
Anti Zaliya, ba ni da masaniya akan haka.
To ai dai koma yaya ne Abba zai bari Hajiya ta dawo.
To, sai dai mu yi ta addu'ar haka, domin kin san halin Abba, ba abu ne mai wahala ba ya ɗaura miki aure Hajiya ba ta gari.
Ai ko da ya bar mana abun gori a gari.
Ah, to sai me? Da ya aurar da Anti Farida me ya faru? Kin manta ne Hajiya tana Turai Anti Farida ta haihu?
Madubi a cikinsa ake iya gano mafarki, a cikinsa ake.
Yau, Dinawa. Ganina da kai, gaskiyar magana na zo cikin wani yanayi yau. Magana ta domin Allah. Ka cika yawan ɓacin rai da ɗacin rai da kuma ra'ayi. Ta yaya za a yi yarinyar taka ba ta gama karatunta ba kuma ka ce za ka mata aure kuma ba tare da amincewarta ba?
Kai ka sani magana ɗaya nake yi, wallahi tarbiyyar 'yata ya fi min duk abin da na mallaka. Idan ka ce ba za ka amince ba, zan nemo wadda zan aurar mata.
Ba amincewa ta ne damuwa ba. Yaya ƙarfin yaron yake a yanzu a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci da ya rage, kana ganin zai iya?
Ba na buƙatar komai a gunsa in ban da sadaki.
Ba sadaki ne kawai faralin aure ba. Dole ne ya samu mata muhalli da za ta zauna da kuma suturar da za ta sa da kuma abin da za ta ci.
Suturar da za ta saka da gidan da za ta zauna ba su kai ta daraja ba. Da Hamidu da Zaliha duk ‘ya'yana ne. Zan ba shi gidan da zai zauna. Idan kuma wannan bai masa ba, to zan ba shi kuɗi ya je ya zaɓi duk gidan da yake so, zan saya masa. Amma wallahi ina gaya maka Alhaji Matawalle, kwana ɗaya ba zan ƙara masa cikin kwanaki 10 da na iba ba. Ni ba komai na nema ba, sadakinsa kawai nake buƙata ya kawo.
Allah kyauta, ma ji magani.
Madubi na, madubi na.
Ofisa, na samu saƙonku karo na biyu kuma sai na yi mamaki, na ce har yanzu abin bai ƙare ba ne?
Wato a wancan lokacin kai ka amsa mana tambayoyi, yanzu kuma mu za mu amsa maka.
To ni me yana a ciki? Ai ba na zargin ku da komai.
Marigayi Musa da ya rasa ransa akan hanyar Kundulum ba yaronka ba ne?
Kwarai kuwa, yaro na ne.
To me yasa aka kashe shi, kuma wane ne ya kashe shi?
To wannan ni dai ba zan ce maka ba, amma ai ina ga wannan duk irin kalan ayyukokin ku ne, ko ba haka ba? Ku ya kamata ku bi diddigi ku gano waye ne ya kashe shi, ko ba gaskiya ba?
A cikin bincike da bin diddigi, bincike ya biyo ta kanka.
To ni kuma me nawa a ciki da za a bincike ni?
A hukumance kowa yana iya zamowa mai laifi sai wanda bincike ya wanke shi.
To ina jin ka.
Bincike ya nuna a ranar da yaronka da yake sayar maka da ƙwaya ya rasa ransa, bincike ya nuna kai ne kuka yi waya na ƙarshe. Sannan wayar da kuka yi ta nuna alamar rashin jituwa a tsakaninku.
Kana nufin ko kuma a tunaninka ni zan kashe yaron da yake nema min dukiya muna fata shi? Ai ba zai yiwu ba.
Ba ni da amsan wannan tambayar, kai za ka amsa ta da kanka.
To kai tsaye dai ba ni ba ne, shine gaskiyar magana.
Faɗin cewa ba kai ba ne ba zai gamsar da mu ba sai ka kawo hujja.
To ai ni ina ganin a tunanina kai ne kake da hakkin kai bincike a kaina domin ka samu ansar, ba ni ne kuma zan wanke kaina ba.
Okay, well, kenan.
Alhaji Matawalle, bincike ya nuna Musa yaronka ne, kuna sana'ar mugan ƙwayoyi, haka yake?
Tabbas muna harkar magani, amma ba miyagun ƙwayoyi ba.
Ina son ka gaya min dalilin da ya sa kuka samu saɓani da Musa a wannan daren, ko za ka iya gaya mini?
Wannan ba wani abu ba ne, matsala ce tsakanin yaro da ubangida. Lissafi ya ɓata, na zo domin zan yi binciken lissafi, shi kenan daga nan ransa ya ɓaci, ce shi harkar ma zai batta. Wannan shine.
Bayan kashe Musa aka zo aka kashe Abubakar, dukansu suna tare, sannan kuma aka zo aka kashe Habibu, kuma dukansu fa abokanan juna ne. Hakan kuma ya nuna makashin Musa da Abubakar shi ne ya kashe Habibu.
To Alhaji Matawalle, shikenan za ka iya tafiya, amma da fatan idan bincike ya dawo ta kanka za ka ba mu haɗin kai, za mu sake kiranka.
Ba damuwa, Allah ta'ala ya sa mu dace. Amin. Madalla, na ba ku lafiya. Madalla.
Madubi a cikinsa ake iya ga.
Gaskiya ba na jin daɗin irin halayen da kike nuna. Kar ki manta fa aure za mu.
To kai zuciya ka ce ka fasa aure na mana. Dole ne?
Ba dole ba ne, amma biyayya ga iyaye wajibi ne.
Biyayya ce ta sa na saurare ka.
Ki yi haƙuri, zan kasance mai kyautata miki a koda wani lokaci bayan mun yi aure.
Hanyar da za ta tabbatar min kana so na ɗaya ce, shi ne ka je ka ce wa mahaifinka ka fasa aure na.
Ko kin san me kike faɗa kuwa?
Abin da bakina ya furta shi zuciyata ta saƙa, kuma shi nake so ka aiwatar min.
Wannan shine kuskure mafi girma da zan yi a rayuwata. Ta yaya za a yi na tsinci lu'ulu'u a cikin teku kuma na yi garajen yasar da shi a cikin juji wani ya tsinta da sauƙi?
Idan baka jefar da shi cikin sauƙi ba, za ka jefar da shi a lokacin da ranka bai so ba.
Ina kyautata zaton baki gamsu da saƙon da madubin ki yake ba zuciyarki ba, Zaliha.
Babu wani saƙo da madubin zuciya na yake gaya min a kanka, illa masifar wahala da dana sani da zaka shiga.
Kar ki manta fa, iyayenmu aminan juna ne.
Ko kashin awaki suka fito ba zai hana in gane ma azaba ba in ka yanke min jin daɗi na.
Wani wasa kike ne ko gaske? Ana aure sauran kwana 2 kina bullo da wasu halaye?
Kana da zaɓi, ka haƙura da ni rayuwarka ta haska, in kuma ka ƙi, kai ka sani.
Amma lafiyanki kuwa? To shikenan, zan je din.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai.
Sa, gaskiya ci gaba da riƙe Lawan ya saba wa doka.
Haka zalika sake Lawan shi ma ya saba wa doka, domin babu wata doka da ta ba da dama a yi wasa da rayuwar duk wani ɗan ƙasa.
Ranka ya daɗe, ci gaba da zama da shi kenan za mu ci gaba da isa. Sa, muna da hanya guda ɗaya wadda za ta taimake mu, amma tana da matuƙar hatsari.
Wace hanya kenan?
Sa, Ni ina gani mu sake Lawan ya tafi ya je ya shiga cikin mutane. Ta wannan hanyar ne za mu gano yaya rayuwar shi yake, kuma wane ne mai bibiyan su domin ya kashe su. Ta haka ne kawai za mu gane wannan.
Ranka ya daɗe, wannan hanya ne mai sauƙi